Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, ƙarshen tuka-tuka dai duk. Na fito ne in ce ma kowa da Allah ya haƙuri akan wannan abin da ya faru ga baki ɗaya. And na ji tsoro ne, shi yasa na ce zan ba ma kowa haƙuri. And bugu da ƙari ga kuma saƙon da mahaifina kenan.
Assalamu alaikum. Abdul, kana lafiya? Ya aiki, ya jama'a? Allah ya taimaka, Allah ya kare Abdul. Akwai wani magana da kawunka ya tura mini, abin nan Magaji. Ya ce min akwai kana hawa social media, akwai maganganun da kai wanda har baba ne ya hau social media yana cewa baka kyauta ba. Irin maganganun da kake shiga ɗin nan. Ka bari, kar ka sawa kanka tsana. Ita rayuwar duniya da kake kallon ta kawai lokaci ne. Mutum ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye mutuncin iyayen shi, ya kiyaye mutuncin addinin shi, ya kiyaye mutuncinsa da rayuwarsa. Duk lokacin da ya zama ka ɗauki wani ɓangare don naka ne, ka zagi wani ɓangare don ba naka ba ne, ko don kana son mutane ko don kana ƙin su ka zage su, ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye da Allah, kamar wannan abubuwan da zai zama maka matsala. Duk abin da zai zama maslaha a rayuwa na duniya da addininka da mutuncinka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Kar ka bi wannan abokanai, don abokanai sukan kai mutum su baro shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin mutum shine wanda yake da abokanai na gari. In zai abu ba daidai ba sai su gaya mishi. Bari da Allah, ka bari kawai. Allah Ubangiji ya taimaka ya kare Abdul, muna nan tare da kai kuma muna maka addu'an alheri. Amma duk abin da zai maka matsala kuma ka fito ka ba mutanen na haƙuri, ka ce kowa ya haƙuri, kai bisa kuskure ne kai wayannan kalaman, amma yanzu dai kowa ya haƙuri, ya riga ya wuce. In Allah da ba ka sake ba mutane haƙuri. Haka ake a rayuwa, in mutum ya kuskure ya ce ya yi kuskure. Kar ya zama ka sa gaba a tsakanin mutane din, ba daidai ba. Shi musulunci yana so kullum ka sa
So ala ayyi halin dai mu ko social media iyayenmu suka ce mu bari, mun bata kenan har abada. So insha Allah magana ta wuce, kowa ya haƙuri. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya san ran shi ya ɓaci akan wannan abun, ya haƙuri.
Ku ci uwa te. Ɗan Nijar ya zaga dan ube kuma ƙasar Libya yake kuma ɗan Nijar ne. Ku ci uwa te. Ya yi ya riƙe katanga.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, da fatan mun tashi lafiya. Zan yi amfani da wannan damar domin in sanar da ɗaukacin masoyana waɗanda suka ci karo ko kuma aka kira ana faɗa musu cewa na rasu, ko kuma suka ci karo da hoto ko kuma bidiyo wanda wasu suke yaɗawa na rasuwata. Ina raye kuma ban mutu ba. Ina cikin ƙoshin lafiya. Hakika masu yaɗa irin wannan labarin, ina so in yi gargaɗi gare ku da domin neman duniya ko kuma jan hankalin mutane, ku daina yaɗa irin wannan labarin mara amfani. Ba sai kun yi haka za ku jawo hankalin mutane gare ku ba. Akwai hanyoyi daban-daban. Kuna ɗaga mutane hankali ne ta hanyar da bai dace ba. Kuna ɗaukawa kanku zunubi wanda bai kamata ba. Da Allah ku daina, ba shi da amfani. Lokacin masoyana kuma na duniya baki ɗaya, ina sanar da ku cewa dai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.